الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، لقد شرع الله لعباده المؤمنين كثيرا من العبادات في شهر رمضان، وإن من الأعمال الصالحة التي تتأكد في رمضان ما يأتي ذكره. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a 29 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 28 ga watan Turawa, watan February, shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharrin Gifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana ne akan cewa watan Ramadan wata ne na rahama, wata ne da yake cike da alkhairi. Da haka, ya ku bayin Allah masu imani, ku yi ƙoƙari wajen aikata ayyuka na ƙwarai na gari a cikin wannan wata. Bayan godiya da yabo da jinjina da girmamawa tare da kambamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku ‘yan uwa masu imani, kamar yadda muka sani, a yau muna yini na ƙarshe, ko mu ce dare na ƙarshe, ɗayan biyu na watan Sha'aban, wanda daga wannan wata na Sha'aban gobe ko jibi za a shiga farkon watan Ramadan, wanda shi watan Ramadan wata ne na musamman, wani lokaci ne na wata ibada ta musamman, wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama lada ta ayyukan masu aiki, Allah yake yawan bayar da kyautuka, Ubangiji yakan sa a buɗe ƙofofin alkhairi ga dukkanin wanda ke kwaɗayin alkhairi. Haka Allah yakan sa a buɗe ƙofofi na albarka da alkhairai a cikin wannan wata. Wannan wata na Ramadan wata ne na kyautuka na musamman daga mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala, wata ne da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Ubangiji yana cewa watan Ramadan, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda wal furqan, kuma hujjoji ne ke a cikin shi Alƙur'ani, wanda yake hujjoji na shiriya ga wa'inda ke neman shiriya, da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin ɓata da abin da yake kan hanya ko tafarki madaidaici. Suratul Baqara aya ta 185. Don haka watan Ramadan, ya ku ‘yan uwa musulmi, wani wata ne da aka kewaye shi da rahama da gafara ta Ubangiji. Wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yanta da yawa daga cikin bayinsa daga shiga wuta. Wata ne wanda farkonsa rahama, kwanaki 10 na biyunsa gafara ne ta Ubangiji, ƙarshensa kuwa ‘yanta bayin Allah ne daga wuta. Wannan wata na Ramadan, hadisai sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke bayani akan falalarsa da kuma yadda yake ɓanta da wasu abubuwa na musamman Wa'inda ba za ka samu a cikin waninsa ba. Daga ciki, kar mu manta, a cikin wannan wata ne Allah Maɗaukakin Sarki yake yabawa wato masu azumi, ta yadda hatta yanayin canzawar iska da kan fito daga bakinsu, Allah Ta'ala yakan yi masu uzuri, balma Allah Ta'ala ya fi son wannan iska da ke fitowa daga bakinsu na irin yanayin canzawar baki sama da ƙamshi na almiski. Abu na biyu, a cikin wannan wata ne mala'iku suke nemawa masu azumi gafara har zuwa lokacin da watan zai zo ƙarshe. Allah ba zai gushe ba yana ƙara ƙawata aljanna, ana ƙara yin shiri da tanadi na musamman domin salihan bayi da ke yin ƙoƙari a cikin wannan wata. A cikin wannan wata Allah yakan bayar da umarni a kame shaiɗanu a ɗaɗɗaure su. A cikin wannan wata Allah yakan bayar da umarni a buɗe ƙofofin aljanna a kuma kulle ƙofofin wuta. Har ila yau wannan wata ya keɓanta da wata falala, a cikinsa ake samun daren Lailatul Qadari, wanda yin ibada a cikinsa ga wanda ya dace ya yi ibadar kuma Allah ya karɓa shi ne mafi alkhairi sama da addu'ar wata 1000 a wani daren, a darare 1000, na'am, wata 1000 wa'inda babu daren Lailatul Qadari a cikinsu. Ya ku al'ummar musulmi, a ƙarshen wata ɗin kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yakan kwashi wani adadi da yawa na bayinsa ya gafarta masu, ya ba su lasisi ko tikitin shiga aljanna kai tsaye. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta mana ayyuka na ibada a cikin wannan wata mai alfarma. Ibada ta farko, wadda ita ce jigo kuma ita ce ginshiki, kusan ita ce wato babbar ibada da ta bambanta tsakanin Ramadana da wani watan da ba shi ba, shine azumtar wannan wata tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin alhadithul ƙudusi cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: "Kullu amali bini Adama lahu, alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 da'afin. Yaqulu Allah azza wa jalla: illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi." Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhadithul qudusi kenan, dukkanin wani aiki da ɗan adam kan yi, to akan ba shi lada 10, wasu lokuta ma a ninninka masa har zuwa 700, gwargwadon niyyarsa, gwargwadon ƙoƙarinsa da kyakkyawar manufarsa a cikin aikin. Allah yana cewa, amma ban da azumi, shi azumi nawa ne kuma ni zan bayar da sakamako ga wanda ya yi shi. Malamai suka yi fassarori daban-daban. Daga cikin abin da suka faɗa, suka ce idan aka je filin tashin alkiyama, ka zalunci ne ko kuma ya zalunci ne, ya ha'inci ne da sauran abin da ya kama da wannan, sai a riƙa ɗibar lada ta ayyukansa na alkhairi ana biyan mutane haƙoƙansu. Amma banda ladar azumi, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ba zai bari a taɓa ladar azumi ba, da kuma wasu bayanai da malamai suka yi wa'inda ba wannan ba. Don haka ashe ‘yan uwa musulmi, mu kyautata niyya a cikin azumin watan Ramadana da za mu yi. Kar mutum ya kuskura ya rinka jin cewa yana yin azumin watan Ramadana ne saboda game garin mutane suna yi. Ya ku al'ummar musulmi masu albarka, mu tsarkake niyya, mu kyautata niyya, mu jaddada ta a cikin azumtar watan Ramadan. Mu ji cewa wata ibada ce ta musamman muke yin ta domin neman sakamako a wajen mahaliccinmu Subhanahu wa Ta'ala. Kuskure ne babba mutum ya rinka jin cewa shi fa azumin nan yana yi ne don kar a ce baya yi. Kuskure ne babba mutum ya rinka jin cewa yana yin azumin nan ne domin idan ma bai yi azumin ba ko ya fito, ba mai ɗan wake, ba mai masa, Ba mai kaza, ba mai kaza, to bari ma ƙara kawai ya saje cikin mutane, shi ma ya yi azumin nan. Wannan kuskure ne. Za ka tsarkake niyya, ka ji a ranka wata ibada ce ta musamman, wani aiki ne da za ka samu lasisin shiga aljanna a wajen mahaliccinka. Ka ɗauka kana yi ne ka bar abincinka, ka bar abin shanka domin neman yardar Allah. Idan kai haka, sakamakonka shine hadisi ya yi bayanin hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan, imanan, yana mai imani da Allah, wahtisaban, yana mai neman sakamako a wajen Allah, ba wai yana yi saboda magarin sabida kowa yana yi ba, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya ku al'ummar musulmi, ibada ta biyu da aka shar'anta mana a cikin watan Ramadan shine ƙiyamun laili, yawan yin sallar dare. Mutum ya rinka halartar masallatayya da ake yin tarawihi ko ake yin tahajjudi. Babu shakka a cikin Ramadan yin sallar tarawihi da tahajjud a cikin masallaci shi ya fi falala, amma a wajen Ramadan yin ta a gida shi ya fi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin da al'imam al-Bukhari da al'imam Muslim suka ruwaito cewa, wato man ƙama Ramadana, duk wanda ya yi tsayuwar dare, ya yi sallar dare a cikin watan Ramadan, imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai neman sakamako, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Kenan a nan ma sai mun jaddada niyya. Kar ka riƙa jin cewa kai, ai ni kiyamul lailin nan wana ya je, wana ya je, wana ya je, ni ma ai dole in je. Ko ta rinka jin kawarta wance da wance da wance sun je, ita ma dole ta je. Ko kuma waɗanda suke cewa, a ai ni masallaci kaza zan je, ko ba komai zan sha raɓa, masallaci ne tsaf tsaf, ai wannan masallaci ko dan ka ga motoci zaka je, ai wannan masallaci ko dan ka ga kaya zaka je, ai wannan masallaci ko dan ka ga yanayin huluna zaka je. Akwai wani bawan Allah ya taɓa ban labari, ya ce ai shi duk hulunansa daga masallaci kaza yake kwafo su. So wannan kuskure ne. Ibada ana yin ta ne domin Allah. Tarawihinka, tahajjudinka, ka tsarkake zuciyarka, ka ɗauka ba wani abu ba ne na fashion, ba wani abu ba ne ba da za ka yi don ka burge wani, ko don wani ya ce ka zo, ko don a ce waje kaza kake yin sallah. Ka tsarkake niyya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya imanan wahtisaban, wanda ya yi tsayuwar dare yana mai imani, yana mai kyautata niyya, yana mai neman sakamako a wajen Allah, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Ƙiyamun laili ibada ce mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sai ya ce, wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Su ne wanda suke kwana suna sujuda, suna tsayuwa, suna ƙiyamun laili domin neman yardar Ubangijinsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yawan yin ƙiyamun laili, haka sahabbansa, haka matayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ku al'ummar musulmi, sahabbai suna umarta iyalinsu da 'ya'yansu akan su yawaita ƙiyamun laili a wajen Ramadana ma, ballantana kuma a cikin watan Ramadan. Haka aka ruwaito daga Umar ɗan Khattab, idan dare ya raba tsakiya sai ya tayar da iyalinsa, yana cewa ku tashi a alwala mu yi ƙiyamun laili, yana karanta masu wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Dan haka ibada ta uku shine sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik a cikin Sunan ko Aljami' na al-Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ajwadan nas, shi yafi kowa yawan kyauta da yawan baiwa. Mai riwaya yake cewa Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana, ya kasance, ajwada ma yakunu fi Ramadan, ya fi yawan sadaka, ya fi yawan kyauta, ya fi yawan alkhairi a cikin watan Ramadana sama da wani watan da ba shi ba. Wa kana ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi iska da ke tasowa yayin da hadari ya taso, iskan nan mai daɗi da take kai iska zuwa ga kowa, to ya fi ta yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu sadaka sadaqatu Ramadan ko sadaqatun fi Ramadan. Sadaka mafi falala ita ce sadakar da mutum zai yi ta a cikin watan Ramadan. Ya ku al'ummar musulmi, daga cikin nau'ukan sadakoki da akan yi a cikin watan Ramadan, na farko wato akwai ciyar da abinci. Wannan kuwa ibada ce mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi masu yinta, yake cewa yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Daga cikin siffofin wa'incan bayin Allah da aka faɗi matsayinsa a cikin aljanna shine wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, kuma suna ciyar da abinci alhalin suna son abincin, suna da buƙatar shi, ba wai sai sun ci sun yi nat, sun yi kat, sun yi sannan sai su bayar da sauran da ba su so domin baya da wajen shiga, ba su ake magana ba. Sukan bayar da abinci su ciyar da shi alhalin su ma suna da buƙatarsa. Allah ta'ala ya ce suna ciyar da wato miskinan, wanda yake matalauci, wanda yake miskini, wa yatiman, suna ciyar da marayu ko maraya, wa asiran, da wanda yake ribataccen yaƙi ko wanda yake fursuna ko wani abu makamancin wannan, bawa kenan. Suna cewa innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mu muna ciyar da ku ne domin Allah, ba mu neman wani yabo ko wani sakamako a wajenku. Inna nakhafu min rabbina, hakika muna jin tsoro daga Ubangijinmu, yauman, wani yini, abusan qamtariran, wanda yake yini ne mai gimtsewa, yini ne mai murtukewa, ma'ana yini ne wanda akwai wahalhalu a cikinsa. Allah ka tsare mu. Allah ya ce fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura. Sai Allah ya wato tsare su daga tsanance-tsanance da firgice-firgice da razane-razane da ke akwai a cikin tashin alkiyama, sannan kuma ya haɗa su da farin ciki da kuma wato annashawa ta fuska, sannan ya ba su aljanna a bisa haƙuri da suka yi. Da haka nau'i na farko shine ciyar da abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan faɗa, ya ce ya ayyuhan nas afshus salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sadar da zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah a cikin dare lokacin da mutane suke shara da barci, tadkhulul jannata bi salam, sai ku shiga aljanna da aminci. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi da al-Imam Tirmidhi da waninsa suka ruwaito shi. Shi yasa magabata sun kasance suna yawan ƙoƙarin ciyar da abinci a cikin watan Ramadan da ma wajensa. Kai hatta wasu daga cikin sahabbai idan suka nemi wanda za su ba wa abinci a kusa da gidansu ba su samu ba, sai su ɗauko abincin su zo da shi masallaci, domin sun san insha Allah a masallaci ba za a rasa mabukaci ba. Don haka nau'i na farko shine ciyar da abinci, ya ku al'ummar musulmi. Kuma wannan ciyar da abinci kowa da kowa, da mai kuɗi da talaka da miskini da maraya, kowa in ka ciyar da shi, in dai ya karɓa kuma ka yi don Allah, Allah zai baka sakamako. Nau'i na biyu na ciyar da abinci shine ka samu specifically wanda dama shi mai azumi ne, lokacin da zai yi buɗe baki sai ka ba shi wannan abincin. Wato ya kai azumi sai ka ciyar da shi, ka ba shi wani abin da ya yi buɗe baki da shi, kana mai tsarkake niyya, kana mai neman sakamako a wajen Allah, ga sakamakonka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce man fattara wato fihi sa'iman kana maghfiratan li dhunubihi wa itqa raqabatihi minan nar. Wanda ya ciyar da mai azumi, to wannan zai zama Wato gafara ne ga zunubansa da kuma ‘yantawa daga wuta. Haka kuma za a bashi sakamakon wanda ya azumi ba tare da an rage wani abu wato cikin abin da ya aikata ba. Ya ku al'ummar musulmi, daga cikin nau'ukan ayyukan ibada da ake so mu yawaita yi a cikin watan Ramadan shine yawan karanta Alƙur'ani. Ramadana wata ne na Alƙur'ani, shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Alqur'ani littafi ne mai albarka, littafi ne mai falala. Ka yi iya ƙoƙarinka ka tsara wa kanka duk yanayin ayyukanka ko sana'arka ko busy ɗinka, aƙalla ka samu ka yi sauka ɗaya ko biyu ko uku a cikin watan Ramadan. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk sadda Ramadan ya zo, mala'ika Jibrili kan zo ya same shi su yi mudarasa ta Alkur'ani. Har ma a shekara ta ƙarshe da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sau biyu suka yi sauka da shi da mala'ika Jibril. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ramadan suna yawaita karanta Alkur'ani. Akwai wanda yana yin sauka kullum a cikin dare, wani ma yana yin sauka biyu, wani yana yin sauka huɗu a cikin wuni da dare. Ga irin su Uthman dan Affan, irin su al-Imam Malik, idan Ramadan ya zo komai ajewa suke na karatun hadisi da fikihu, a koma a lizimci karatun Alkur'ani. Don haka mu yawaita karatun Alkur'ani, ya ku bayan Allah. Ibada ta ƙarshe da za mu iya ambatawa saboda yanayin lokaci shine daga cikin hanyoyin da ake tara lada mai yawa a cikin Ramadan shine yawan zama a cikin masallaci. Idan ana tafsiri, ka je ka zauna ka saurari tafsirin Alkur'ani. Idan ana wata nasiha, ka zauna ka saurara. Idan an gama sallah ta asuba ko ta azahar ko ta la'asar, kana da free time, ka zauna a cikin masallaci ka yi ta ambatan Allah. Wannan wata hanya ce shortcut da ake binta a samu gafarar zunubai. Ibn Battal a cikin Sahihul Bukhari ya zo da aka zo sharhin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal fajr fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Yake cewa duk wanda ke so a gafarta masa zunubansa, yana da laifuka da yawa, to ya yawaita lizimtar wato zama a cikin masallaci, ya yawaita lizimtar zama a cikin masallaci. Da haka, ya ku al'ummar musulmi, mu shagalta da zama a cikin masallaci, mu shagalta da yawan ambatan Allah, yawan zikirin Allah, kuma mu kame harsunan mu a cikin Ramadan daga yi da mutane, gibar su, yi masu kazafi, aibata su, zagin su da sauran abin da ya kama da wannan. Fira da tattaunawa wadda ba ta da amfani, mu haƙura da ita mana, mu ɗan taka burki har watan Ramadana ya wuce. Idan ma ka gaji da karatun Alkur'ani, ka gaji da ayyukan ibada, me zai hana ka je ka samu waje ka kwanta ka shadari bacci? Ya fi maka alkhairi sama da ka zauna a teburin wane ko dandalin wane ko ka shiga waje kaza ko kaza ko kaza, a dinga surutu, ana labari, ana ɗaga sauti. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya wayi gari yana azumi, sai wani ya zage shi ko ya hantare shi, kar ya maida masa magana, ya ce da shi inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne, Allah ya baka haƙuri, you can try another day, amma dai yau an ɗaga maka kafa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai bar shaidar zur ba da magana ta zur da aiki da ita, Allah baya da buƙatar barin cin abincinsa ko barin shan abin shansa. Don haka, yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari akan wa'innan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rayar da mu, ya nuna mana wannan zuwa wannan wata na Ramadana. Allah ya sa muna cikin wa'inda za a yanta a cikin wannan wata. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka gafarta mana, muna roƙonka ka karɓi ayyukanmu na ibada da za mu aikata a cikin wannan wata. Allah ka gafarta wa mamatanmu da iyayenmu da malamanmu da dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.